Wuraren da malamai suka yi ijma'i, dukkanin masana guraben ayoyin Qur'ani sun sa alama aya guda 281 a Suratul Baqara. Wuri 11 ne suke saɓani, wani ya ce aya ce, wani kuma ya ce waƙafi ne, wani ya aya, wani kuma ce ba aya ba ce ba. Wurare 11, amma wurare 281 dukkanin masana wuraren ayoyin Alkur'ani wanda suka rawaito Qur'ani a bakin manzon Allah sun ce wannan aya ce. Wuri 281, wurare 11 ne, wata ran ya tsaya, wata ran bai tsaya ba. To aya ce ko ba aya ba ce ba? Suratul Baqara tana da kalmomi 6,121. Tana da harufa 15,500. Haka wasu malamai suka bi su Ja'fari suka ƙididdige su. Wannan wala mai Suratul Baqara ita ce sura mafi tsayi a cikin Alkur'ani. Ba wata sura ta fita yawan ayoyi tsayi. Kamar yadda muka ce, sura ce madaniya, a saukar da ita a Madina. Ta kula da ɓangaren shari'a, ta yi bayani sosai akan shari'a da zamantakewa na al'umma wanda mutane suke buƙata yau da gobe. Kamar yadda yake ta yi bayan ta yi hukunci akan maganar shari'a, ya za a bauta wa Allah, abubuwa wanda suka shafi ibada. Ta yi magana kuma akan aƙidoji, aƙida ta musulunci, ta yi magana akan ibadodi, ta yi magana akan mu'amala tsakanin mutane, ta yi magana akan halaye, halayya ta mutane, ta yi magana akan yadda ake zamantakewa aure, da yadda ake saki, da yadda ake idda, idda ta sakin aure ko idda ta mutuwan miji. Duk ta yi bayani akan waɗannan hukunce-hukuncen, kamar ta yi magana akan hukuncin riba da sauransu. Sannan ta yi magana, ta ba da ta yi magana akan munafukai da Yahudawa da kissar Banu Isra'ila da Annabi Musa. Ta yi tarihin Banu Isra'ila da yawa a cikin wannan sura. Da farko abin da sura ta fara magana, ta fara magana akan siffofin muminai, wanda shi za mu karanta yanzu Allah ya yarda. Bayan ta magana akan siffofin muminai, ta magana akan siffofin kafirai, sannan ta magana akan siffofin munafukai, domin ka san haƙiƙanin imani da kafirci da munafunci. To bayan sannan surar kuma ta yi bayani akan tauhidi, sannan sai ta bayani akan farkon halitta da Allah ya yi ta ɗan adam. Allah ya ba mu labarin kissar Annabi Adamu alaihi salam da kuma abin da ya gudana a lokacin halittar nan tasa, da tattaunawa da ta gudana tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'iku akan halittar Annabi Adamu alaihi salam, da yadda Annabi Adamu ya zauna a aljanna, da yadda ya sauko, da kuma abin da Allah ya faɗa mana ga wanda yake so ya koma wannan gida. Sannan bayan ta magana akan kisar Annabi Adam, sai kuma ta fara magana, ta magana da ayoyi masu yawa akan Banu Isra'il. Kusan za ka ce babu inda aka yi magana akan Banu Isra'il da yawa irin Suratul Baqara, domin an yi bayanin Banu Isra'il da yawa. Tun inda ke cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Haka aka tawo, aka tawo har aka je wajen afatatma'una, har wata ba mata shayatin ala mulki Sulaiman, har sayaqulu sufaha'u, har inna safa, sai da aka zo wajen inna safa wal marwata. Na san daga nan ne magana banu wajen izu biyu da wani abu, duk magana ce akan kisa Banu Isra'ila da irin gwagwarmaya da Annabi Musa ya yi da Banu Isra'ila. To daga nan ne kuma Sai sura ta ci gaba da bayanin kuma janibin tashri'i wajen domin an gina daula ta musulunci. Aka zo aka yi magana aikin haji da hukunce-hukuncensa, aka yi maganar azumi, aka yi magana aikin haji da umara, aka fara magana dai wanda daga cikin abin aikin haji da umara sai azumi, sai kuma aka yi zo aka yi bayani dalla-dalla akan aikin haji da umara, aka zo aka yi maganar jihadi. Daga nan sai aka tsunduma wajen bayani akan zamantakewar iyali, aka yi maganar aure, aka yi maganar saki, da maganar shayarwa, da maganar idda, da haramcin mutum ya auri mushrika, da kuma aka yi bayanin haramcin mutum ya kusanci matarsa in tana haila, da hukunce-hukunce da suke kama da wannan, da hukunce-hukuncen abin nan idda ta wanda ya rasu ya bar iyalinsa. Sai kuma aka koma magana akan Banu Isra'ila. Waccan da aka yi magana Banu Isra'ila na farko, Banu Isra'ila a zamanin Annabi Musa. Sai kuma aka dawo maganar Banu Isra'ila bayan zamanin Annabi Musa, lokacin su Ɗalutu da Ɗalutu, da lokacin da aka samu sarki Ɗalutu suka yi jihadi da shi da Jalutu, aka yi maganar Annabi Dawud alaihi salam. Daga nan kuma sai kuma Allah shi da ba da kissa ta salihan bayi da annabawa, har da kuma nasihohi da mu'amala ta zamantakewa, da kuma jan kunne wajen tsoron Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sai kuma aka koma akan hukunce-hukuncen bashi da siye da siyarwa, da yadda ya kamata mutane su dinga kulawa wajen mu'amala ta ciniki, da sanda ya kamata a rubuta, da sanda ya kamata a tsaye da shaida. To bayan wannan sai sura kuma ta rufe da fuskantar da muminai cewa dukkan fa abin da yake faruwa ɗin nan, mumini ya tabbata yana yawan tuba, ya tabbata yana yawan komawa zuwa ga Allah, yana kaskantar da kansa zuwa ga Allah, yana kuma neman taimako Allah ya taimake shi, yana yin addu'a ya samu azurtar duniya da lahira. Shine Allah ya ce koya mana: "Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin." Da shi aka cike wannan sura. Amin ya rabbi. Za mu karanta ita wannan, kuma an kira ta da Suratul Baqara da ban faɗa ba, saboda a cikin wannan surar ne aka faɗi wata ƙissa ta ban mamaki game da Banu Isra'ila. To wani ƙissa ce mai ban mamaki, sannan kuma ƙissa ce wadda take ta zo da wata izina, yadda Banu Isra'ila suka dinga wa Annabi Musa irin tambayoyin da bai kamata su dinga yi ba, waɗanda kuma aka dinga ba su amsa. Ba da wannan amsar ya zama kuma kunci ne gare su, da kuma wani, amma daga ƙarshe kuma suka yanka wannan saniya, kuma suka yi abin da aka ce su. To kissar ba ta zo a ko'ina ba a cikin Alkur'ani sai a Suratul Baqara. Kaga ai akwai wata kissa da take maimaituwa, kamar yadda aka halakar da Fir'auna, ta maimaita a cikin Alkur'ani. Amma kissar saniya wadda Banu Isra'ila suka tambayi Annabi Musa akan a bayyana musu wanda ya kashe musu mataccensu, aka ce su yanka saniya. Wannan kissar, tarihin nan ba a yi shi a ko'ina cikin Suratul Baqara. Bisa ana cewa Suratul Baqara, to kowa ya riga ya san ta, domin babu inda aka yi bayanin in ba wannan sura ba. Sura tana da fadala da khasa'is wanda mai yiwa in Allah ya ba mu iko gobe sai mu faɗa. Saboda in aka ce za a faɗi khasa'is ɗin, to zai hana mu kuma muhimmi shine karatun. To wannan mu yi karatun, in ya so abin da ya rage mana sai mu ƙarasa gobe. Allah ya gane da mu.
Amin. Allah.